Na zan fake.
Abun neman kuɗin namu.
Ni zan zaga nemo mana wani kuɗin.
Abun kuɗin neman namu za ka kuma sa a caca a cinye.
Bari mu je, jari yake ka jari.
Banda wannan.
Jari yake ka jari.
Wannaki. Da fatina shekarar mu guda kuma mu koma gida ba. Muna so mu ɗan tara abin da za mu koma gida a zango. Sannan kuma ka zo ka ɗauki abin ka ce ka sa ta a nan, abu zai yi ko
Allah in ba za ku abin ni zan wuce Allah.
Hadarin ƙasa, hadarin ƙasa, zaman duniya sai haƙuri, du'a'i makamin mumini.
Wa alaikum salam. Ka ji ka fa. Kamar wani bako, ka shigo mana.
Kowa yake shi sai zuciya in ka biya ta ta ɓaci take. Komai yayi.
Ba fa sai dai ki yi haƙuri dan yau ban samu dama na kawo miki ruwan da wuri ba.
Na jiya ma ai bai kare ba.
To bai ƙare ba ko?
Dama ina son mu yi wata magana.
Ina zan fake.
Kai mutumin wani gari ne?
Ni mutumin arewa.
Ina ne kuma arewa?
Wato a can arewacin arewa. Nan ne garinmu.
Kana da mata?
Ya rabona da mata yau shekara 5 kenan da suka wuce. Matata ta rasu shekara 5 da suka gabata. Tsabagen tunaninta zai je sa har yanzu na kasa ƙarin aure.
To ka aure ni mana.
Zama a gidanka a yau ban so.
Abin da kamar wahala. Na yi tunani magana ta gaskiya hajiya, kin fi ƙarfi na. Kin fi ƙarfi na hajiya.
Ai ni na nema. Ba kai ka neme ni ba, ni na neme ka.
Ya abin dai da wuya. Allah kin fi ƙarfi na hajiya. Lai ta lai.
Mai gida, wannan ƙanshin turare daga ina sai ka ce wanda zai je jaudi?
Wannan ƙanshin tare da kike ji ina yi. Kamar da kike zato. Za mu je ne zawarci ni da Amini na Masalo wajen ƴarmu kuma matanmu.
Ban gane ‘yarku matarku ba.
A'a, ai kin san mahaifinta marigayi Malam Audu. Abokina ne. Saboda kin ga ta zama ƴarmu kuma ta wata hanyar shari'a ba ta hana ni na aure ta ba.
Gaskiya ne, cikin ku wane ne bazawarin?
Haba, ai daga nan kura kin san za ta ci akuya. Da jin mai ƙanshin wannan ɗan goma shine bazaurin nata, ma'ana ne ne. Ko? Da daga an haɗa ne. Kin ga saman albarka zan kama ki kawa mu je ɗan zaman ku. Saboda haka na tafi.
Shi kyau na aure a bar shi haka to nan saka ra'ayi.
Allah na tuba, mu sana'ar ruwa yau muka fara ta?
Lokacin da ake wahalar ruwa a garin nan, lokacin aka fi ɗaukan mu da muhimmanci. Amma har wata uwa duniya za mu je mu turo kuran nan mu kawo. Sai ka zo ƙofar gidan mutum, sai ka ji ya ce ma ai ba na rijiya yake nema ba, na famfo yake nema. A halin kuma na famfon ne ya yi wahala. Wai kwanaki, sawuka na nawa ne wannan?
Yau 15.
15.
15.
Ai ni yanzu na fito.
Mai garin Madina ma mu muke kai masa ruwa.
Yanzu na fito.
Ba ina ji ba ɗau. Ya za mu da maganar matan nan, maganar auren nan? Kana ganin da je ba wani matsala ko kuma ya?
Kwanaki?
Wai me muka zo nema garin nan ne?
Kuɗi.
Ai in dai za ka bi shawara ta kawai ka amince.
Allah.
Allah. Ka yadda da wannan auren kawai a ɗaura.
Allah.
Allah.
Kuma ka ga mun tsinci dami a kalaki.
A'a.
Allah. Ka shirya. Amma tare za mu je da kai.
Wanda ko yanzu ka ce a je, ai za a je. To amma ka ga fitowa ta kenan, kai ka ce sawunka na 15. Ni kuma ko sawu ɗaya ban ba. Sai dai ka sa mana rana sai mu je.
Jibi jibin nan za mu je da kai.
To Allah ya kai mu.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sanin mu ne ba. Yawwa.
Sannun ku.
Yawwa.
A su Malam Sani.
Wallah mu ne fa.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sanin mu ne.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
In ce dai lafiya.
A lafiya kalau, sai dai Bilki, za ki ga cewa yau zuwan namu ya canja ba kamar lokacin da muke zuwa ba. Wato Bilki, ta wata fuskar ke ‘yarmu ce, ta wata fuskar kuma ina ganin cewa za mu iya zuwa noman aurenki.
Matan mu ce ba.
Yauwa, domin cewa musulunci bai hana hakan ba. Shi yasa muka ga ya dace da mu zo domin in sanar da ke abokina Malam Salihu yana son ki da aure.
Yau wallahi kuwa. Wallahi tallahi.
To, na ji labarin ku. Ni dai ban ki haka ba, sai dai hakan ba za ta yi ba.
A Bilki, ki tunani.
Ban ki hakan ba, sai dai hakan ba za ta yi ba. Saboda ni, ai ku masu ɗaura min aure ne ga wanda na kama ku.
Ina ganin cewa akwai wanda kika yi wa magana aure?
Kuma zai zo ya gaishe ku.
To ka ji Malam Salihu.
To, a shikenan. A shikenan. A sa ki yafa alheri. A shikenan. A shikenan. Tafi da wani, tafi da wani ko? To a shikenan. A shikenan. Ba komai, ba komai. Ba komai.
Bilki, ayi tunani.
Ba komai, ba komai.
Tun yana ta kukan zuci har ya fito zahiri. Rabuwa da keke sani zai sana a gallari. Kuma yayi farko.
Salamu alaikum.
A'a, sannu ku da zuwa.
Yawwa.
Ki haƙuri. Rabo da ke da na yi ki sani sai ka bari.
Shi kyau na ɓaure a bar shi haka to na saka ra'ayi. Shi kwa bincike irin wanga tokar ra'ayi. Na bar wa Allah.
Sai dai gashi an samu saɓani. Da ba za mu yi wa tuwo cin kaca ba. Domin yau tuwon da muka ci, ai ina tunanin har dare ma ba za mu ci wani abu ba ko?
Ƙwarai mako.
To amma alhamdulillah mun gode, Allah saka da alheri. Kuma na ji daɗi da ɗan uwana ya mun wani bayani. Ya ce kin yi masa maganar aure. To kuma yana gaya mun sai na ji daɗi a zuciyata. Har muka yi shawara, da muka yi shawara sai na ga ai alherin da ke cikin auren yana da yawa. To ba wani abu za mu ce ba, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah ya sa kuma wannan abu da mu za mu yi. Ko ba haka ba ne? Amarya, amarya kwanda tun yanzu mu fara ziga.
Ni dai ku ci abincin nan tukunna, amma da sauran bayanin da za ku mun sai ku gaya mu. Kuma abincin nan da kuke cewa akan cewa wai kun koshi kun ci me, sai ku tafi da shi fa.
Ai abin da ya ce ɗin nan hakan za a saboda haka ki bar shi tunda ya miki bayani babu damuwa.
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayanin. Amma kun haɗu da su Malam Sami?
Eh, mun haɗu da su. Har ma suka tambaye ni na ce musu kuɗi muka zo karɓa ne.
To, aminin babana ne. Sai ku je ku same su.
Wannan ai ba matsala.
Allah ya kai mu goben sai mu je. Mai gadon zinare, mai gadon zinare.
Ni kuma matsala ta da kai zumuɗi. Me kake ci na baka na zuba?
Wanda ya tsaya a gurin gimbiyan nan in bai zumuɗi ba me kake so ya yi?
Shi yasa naga kana tonika saita sai ka ce an ɗaura aure.
Takun faɗi ma yanzu ka gani.
Wannan gaskiya ne.
Mu za mu.
To bari mu fara zumuɗi. Amarya za mu koma wanda tun yanzu mu fara zuga. Sai dai da fatan Allah sa kazan nan dai ba za a yi mana rowar ta ba. Don an mun dai mun yi rikiya an san kaza muka zo ci.
Haka ne.
Ko ba haka bane? To za mu koma fa.
To na gode Allah ya saka.
Za mu koma. Amin amin.
Ya guri shi ji ba ɗau daɗi na da shi kwaɗayi.
A'a ba ku ai aminin ka ne.
To na dan
Na bar wa zuciyata a garin hakan zanayi.
An kama an sayar min da kajina kuma wai yanzu an fitar da barkono na za a kama a sayar wallahi a ƙara aure kuma wallahi ba zai yiwu ba.
Salamu alaikum. A'a. Uwar gida, uwar gida, uwar gida, ran gida.
Ango an sha buɗa. Yaushe ne ɗaurin auren?
A'a, ina uwar gida. Ai wannan zance da na gaya miki. Kike kin ɗauka wani abu ne? A ba wani abu ne wannan. Ko? Ku dai ba ku rabu da irin wannan zance naku na mata. Wannan buhunan barkono da ke ga an fito da su ba wani abu za a yi ba. Kaji kuma da ke ga an sai da kaji su ma duk za a da miki da su. Ke kin cike dai wani irin zance uwar gida wallahi tallahi.
Wai yaushe ne ɗaurin auren ma?
A'a, ana baki kina roƙo. Ai magana wannan kuma ai ke diga muke zance ke kuma sai ke yadda. Ai magana kuma ai ina ai ba ina an fasa. An fasa uwar gida.
Ko dai an je an ji kunya ne?
A'a, abun ba ma jin kunya, ba ma jin kunya uwar gida, sai dai kawai mun je mu fasa. Sai dai mu janye kawai diraɗin kanmu. Kin ga yanzu ba ma haka ma uwar gida. Wannan zance ma dai kawai duk mu ƙyale shi. Kada a ci gaba da tono a tono wani abun yanzu dai kawai me kika dafa min?
Ka inda ka je ba a baka ba ne?
Ku dai mata ba ku rabu da kishi. To a shi ne taho.
Kai, a ce lemo kullum sai an ƙara ma kuɗi. Ka duba kankanan nan. Kullum na je kasuwan nan. To ni mi ta rigima da masu siya. Irin wannan ba Ce duk zuwa siya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. An saminu. Ya yau.
Lafiya kalau.
Salihu ya yau.
Lafiya kalau ma Ina nan ina ta magana.
Kokari.
A ce kullum sai ka duba kankanan nan a ce kullum sai an ƙara ma kuɗi.
Haka da ka samu kankanan ku mai kyau ai.
To ai ba kyan ba. Ana masu siya da su muke ta rigima.
Kaje a wajen kuɗi ka samu ne da kogore ne ka ga lemon ma fa.
Kai ka saba kullum na zo da lemon nan sai ka ɗauka.
Yawa lafiya lau. Yawa.
Lafiya?
Zibadau zai maka bayani.
To.
Daman abin da yake tafa da mu magana aurensa ce da abokinsu.
To.
Sun gama shirya kansu sun yi komai shine.
Daman kai ne?
Eh ni.
Daman ta gaya mun za ta turo ku.
Ne mata shi kwata-kwata.
Ita gyato masu lokacin da na aure ta ko kirgen dangi bata fara ba.
Ba Alhaji Mangal kyan na kware ya auri isassa.
Da ya samari za su ganki su sha'awar ki bare su sha'awar abin da kika kawo sayarwa.
Duk abin da zan yi ni ina yi ne don Allah Ubangiji subhanahu wataala da ya
Idan da ka yarda da Allah, shin wa yake bayarwa? Allah. To shi ya baka shi ya karɓa. Albishir ka shiga gaban mota nan in taka ka ga in baka mutu ba.
Ai mutum bai isa ya kashe mutum ba sai kwanansa ya ƙare.
Wannan ka san me nake gani a ciki kuwa? Da jirgi da mota duk suna tafiya da ni a slow.